Wani abu na gashi nan cikin Tawa na aka wanga abu. La haula wala quwwata illa billahi al-azim kai. Ubangiji Allah ya sauwaƙe dai kai. Lalle tabbas cikin Tawa na gashi nan kai. Kamfayi ta wagga ta wajen mes.
Jama'a, salamu alaikum. A ranar jiya da misalin ƙarfe 3, al'ummar da ke zaune a birnin Tawa sun jiyo ƙaran harbe-harbe, inda wasu guntayen bidiyoyi ƙanana suka yi ta yawo a kafafen sada zumunta na cewa an kawo hari a cikin garin Tawa. Abin da ya sa ba mu kawo muku waɗannan bidiyoyi kan ba, ba mu da tabbacin cikakken abin da ke faruwa. Mu kuma a ƙa'idar mu ta wannan channel ɗin tamu, ba za mu taɓa kawo muku labarin da bai inganta ba ko kuma abin da ba haka nan ba ne ba. Amma yanzu da muka samu cikakken tabbacin abin da ya faru, muka ɗauki ƙudurin cewa za mu kawo muku wannan faifan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ka yi ƙoƙari ka yi sharing ɗin wannan bidiyon kuma ka fara danna liking, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin bidiyon ya shiga ko'ina, domin al'ummar duniya su ga irin nasarorin da jami'an tsaronmu suke samu a kowane lokaci. Yanzu dai mun samu cikakken tabbaci. Kamar yadda kuke gani, za mu sa muku wani faifan bidiyo wanda tsayin shi ya kai minti 9, inda shahararren ɗan gwagwarmayar nan kuma ɗaya daga cikin conseiller consultatif, Malam Hassan Ikadi, ya yi cikakken bayani akan wannan harin da aka kawo a babban filin jirgi, inda ya ce sun je gani da idonsu tare da hukumomin jihar Tawa. Za mu sa muku wannan bidiyon a ƙarshe, amma mu fara kallon ƙananan bidiyoyikan da suke yawo na cewa an kawo hari da irin ƙaran halbe-halben da al'ummar jihar Tawa suka ji a daren jiya 19 ga watan azumi. Yanzu dai za mu fara kallon wannan bidiyon, irin yadda mutane suka jiyo ƙaran halbe-halbe da irin bidiyoyikan da suke ɗauka, sannan mu kai ga cikakken bidiyon na bayanin da Malam Hassan Ikadi ya yi, inda ya tabbatar da cewa lallai an kai hari a cikin jihar Tawa, amma ba a samu nasara ba, inda ya tabbata cewa sun kai ziyarar gani da ido, inda suka tabbatar da cewa eh, an kai hari a babban filin jirgi, inda ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar guda ne ya samu rauni kuma, amma jami'an tsaron namu na jamhuriyar Nijar sun samu gagarumin nasarar kama 'yan ta'adda fiye da biyar da kuma wasu kayayyaki. Kamar yadda aka ce waƙa ga bakin mai ita ya fi daɗi, mu fara kallon waɗannan bidiyoyikan, sannan mu je ga bidiyon ta Malam Hassan Ikadi.
Iko Allah, wani abu na gashi nan cikin Tawa na aka wanga abu. La haula wala quwwata illa billahi al-azim kai. Ubangiji Allah ya sauwaƙe dai kai. Lalle tabbas cikin Tawa na gashi nan kai. Kamfayi ta wagga ta wajen mes. Yadda ko muke faruwa haka.
Wa'ansu ne. Lallai ga nan da muna nan ga hitowa, babu komi yanzu. Jama'a ga su nan suna ta harkokinsu, masu sai da abinci duka ga su nan, komi lafiya lau ne. Dan nan gari ba mu da nisa ga aéroport, komi yanzu lafiya lau ne. To yayi kuma duk wanda ke da wannan ga hannu ciki, Allah Ubangiji ya tona asirinsu. To yayi, ina muku fata alheri. Lallai yanzu komi lafiya lau ne. Yanzu haka ni ma gani na ɗan hito, ina ɗan zagaya, na zo amsa 'yan madara. Kowa na harkokin shi, sai da samu shi kuma abin da ya wakana, amma yanzu komi lafiya lau ne. To masha Allah, sai haka za a yi. Assalamu alaikum.
Wannan shi ne kaɗan daga irin bidiyon da aka riƙa yaɗawa a daren jiya, wanda ba mu kawo saurin kawo muku su ba saboda ba mu da tabbacin abin da ya faru. Amma yanzu jin cewa ga cikakken abin da ya faru, sai muka ce za mu iya nuna ma al'umma. Don haka sai ku yi sharing ɗin wannan bidiyon kuma ku yi partagen shi, ku danna mishi liking da kyau domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya. Mu tabbata cewa lallai jami'an tsaron ƙasarmu sun daƙile wannan mummunan hari wanda aka yi niyyar kawowa a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar domin kawo cikas a cikin tafiyar gwamnatin CNSP. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani na ɗaya daga cikin conseiller consultatif na jihar Tawa, Malam Hassan Ikadi, inda suka kai ziyarar gani da ido akan wannan mummunan abu da ya faru.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau landi ce, Litinin kenan, 20 daidai ga wata na ainihin wato 9 na Musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai da 9 ga wata na 3 Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙa wannan bayani ne za mu yi muku dalla-dalla dangane da abin da ya faru a daren jiya, 19 ga watan Ramadana, 8 ga wata na Mars, daidai ƙarhe 3 na dare a nan babban birnin Tawa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari wato a aéroport, hokon jirgi na nan garin Tawa. To, alhamdulillah, yana da matuƙar muhimmanci da amfani a yi ma al'umma musulmi bayani, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, domin hankalinsu ya kwanta. Lokacin da safiya ta waye, mun yi ƙoƙari, Conseil consultatif de refondation, wakilan al'umma, muka gaggauta muka zo gidan mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, wajen ƙarfe 7, muka fita tare da su domin kai ziyara ta gani da ido akan abun da ya faru. Mai girma gwamnan jiha bai yi ƙasa a gwiwa ba, tare da FDS kinmu masu albarka, shugaban jandarmomi, shugaban folisai, shugaban eaux et forêts, shugaban douane, shugaban garde, duka muka tattara gaba ɗaya muka tai a babban hokon jirgi na garin Tawa. Kuma mun ga iri yadda aka kawo farmaki da idanunmu. To alhamdulillah, sakamakon addu'o'in nan da magabatanmu suke cewa a ci gaba da yi dare da rana, Allah Maɗaukakin Sarki ya maisan musu makircinsu a cikin maƙogarin nasu. Gurin da suka zo da shi, Allah bai cika musu ba. Tabbaci haƙiƙa an samu ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu wanda ya ɗan ji ciwo. Mu kuma Allah ya ba da nasara ga jajirtaccen jami'an tsaro masu albarka. Allah ya ba su nasara su yi kamun fara ga waɗannan 'yan ta'adda, wasu daga cikinsu wajen ƙwaya biyar waɗanda aka kama. Yanzu haka suna nan hannun jami'an tsaro, kuma da abubuwan da aka kama tare da su na kuɗaɗe da sauransu, wanda insha Allahu in kuka kalli Télé Sahel za ku samu cikakken rahoto, domin an yi ɗauka, an yi komi, saboda babu abin da ake yi cikin duhu. Komi na za a yi ma al'umma bayani dalla-dalla don su san halin da ake ciki, kuma don kan maƙaryata su ruɗa ku. Kuma wakilan da ke kula da aéroport, hakon jirgi na nan babban birnin garin Tawa, suka tabbatar muna babu inda ba mu zagaya ba, lahiya lau. Suka ce yanzu zaman da suke ma, in jirgi ya ce zai sauka, a shirye suke akan su sauke shi, babu wata matsala. Don haka al'umma musulmi, ku kwantar da hankalinku, addu'o'in nan da kuke yi ku ci gaba da yin su.
Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin Nijar. Duk lokacin da aka kawo wani farmaki, Allah yana daƙilewa sakamakon imanin ku da yaƙini da in an roƙi Allah, Allah yana amsawa. Da haka Allah ya ba da nasara, an dahe su, suna nan ga hannu, kuma insha Allahu ba za su taɓa cin nasara ba, tunda muna nan tsaye tsayin daka daram. Al'ummar ƙasar Nijar, birni da ƙauye, muna yin addu'a ga ƙasarmu, kuma muna yin addu'a ga shugabanninmu, kuma muna yin addu'a ga jami'an tsaronmu FDS birni da ƙauye. Allah ya tsare muna su, Allah ya taimake su. Kira da ake yi da babban murya shine duk lokacin da ka ga wanda baka yarda da shi ba, daga cikinsu akwai wanda suke sanyawa treillis, ma'ana tenue. Ana fahimta? Eh, tenuen nan kuma mafi yawa sun hi sanyawa tenue na garde. Awo, ba a san da inda suka samo shi ba. To kenan ba dan ka gane su ba, wato ka kai tsammanin hukuma ce. Kenan yana da kyawu a rinka sanya idanuwa gare su. Ko da an ga mutane bisa ga motuna suna da tenue, to a sa idanuwa, in aka tantance cewa lalle ba jami'an tsaro na ba, to sai a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaron da suke kusa gare ku domin a yi ƙoƙari a ɗauki mataki a daƙile ɓannar da aka taho da ita. Na farko kenan kiran da muke yi, kowa ya zama soja, kowa ya zamanto mai ba da labari. Duk inda ka ga wani abu wanda baka yarda da shi ba, ka yi ƙoƙari a cikin sirri ka kai rahoto inda za a ɗaukan mataki. Wannan shine abin da ake da buƙata gare ka kai ɗan ƙasa na gari. Ana fahimta? Na biyu shine muna a cikin watan Ramadan. Yau muna 20 daidai ga watan Ramadan, kuma dukkanin mafi yawan al'umma na Nijar yau ana fara tahajjud, shine ƙiyamul laili. To ku tashi tsaye mazanku da matanku, birni da ƙauye, ku sa ƙasar Nijar a cikin addu'o'i kamar yadda kuka saba, ku sa shugabanninmu cikin addu'o'i kamar yadda kuka saba, ku sa jami'an tsaronmu FDS birni da ƙauye a cikin addu'o'i. Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su dangane da irin namijin ƙoƙarin da suke yi da ba da rayukansu domin su ga sun ceci al'umma. Kaga wannan haƙƙi na akan mu mu yi musu addu'a. Ka duba iri yadda ake wuta jiya cikin dare dai, kowa yana gani ƙarfe 3 yadda ake harbe-harbe a cikin garin Tawa. Amma waɗannan bayan Allah suka ba da rayukansu, sai da suka yi ƙoƙari suka dahe ƙwaya biyar daga cikin 'yan ta'adda. Kaga wannan ba ƙaramin sadaukar da rayuwa na ba. Ana ganewa? Kai yanzu wannan harbe-harbe da aka yi da dare, an ce maka an kama wasu mutane, wallahi sai ka ce ƙarya na. Amma ka duba yanda FDS suka ba da rayukansu har suka samu Allah ya taimaki suka dahe wasu daga cikinsu a raye. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu FDS birni da ƙauye, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, wanda duk abin da ya faru a cikin garin Tawa bai ƙasa a gwiwa, yake zabura domin ya ga an ɗauki mataki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafe sa da shi da dukkan jami'an tsaron da suke ba da goyon baya a cikin wannan mulki mai albarka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, Allah ya taimaki FDS duk inda suke, duk inda suka kutsa Allah ya ba su nasara, duk inda aka farmake su Allah ya tona asiri ya kaskantar da dukkan wanda ya farmake su birni da ƙauye. Sa'an nan muna tabbatar muku wannan shine cikakken rahoto. Duk abin da zaka sha an baka labari, wallahi tallahi ƙarya ce kawai za a faɗa maka. Wannan shine bayani na gaskiya, ba wanda an ka kashe. Ana fahimta? Ga yadda ka ji labari, kuma in kana so ka tarbi Télé Sahel zaka ga rahoto da su wa'annan da aka kama duka, an ɗauki bidiyon su, zaka gani ga Télé Sahel da abubuwan da aka kan musu da su duka zaka gani da idanunka. Ana ganiya? Saboda kar a cika ka da wata ƙarya, ana nan an tare hokon jirgin Tawa, an yi kaza. No, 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 ƙarya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya taimaki jami'an tsaro sun daƙile wannan fitina har sun kama wasu daga ciki, kuma insha Allah za a ci gaba da kama su domin muna nan tsaye tsayin daka daram, ba gudu ba ja da baya wajen yin addu'a ga ƙasar mu ta Nijar da shugabannin mu da FDS. Allah ya ci gaba da ba su nasara. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.